Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin tashar mu ta Star Talk Naija, inda muke kawo muku hira da fitattun mutane, mawaƙa, 'yan fim da kuma shahararrun 'yan kasuwa. A yau tashar tamu ta samu baƙuncin tsohon furodusa, darakta kuma jarumi a masana'antar fina-finai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, barkanmu da kasancewa tare da kai a cikin tashar.
Ina godiya. Ina godiya da wannan karamci da aka yi.
Masha Allah. Da farko za ka gabatar da kanka da masu kallo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na yi sallama a farko, to zan ƙara wata sallama.
Wa alaikum salam.
Ni dai sunana Yakubu Bala Baba. Wace Alhaji Bala mai gidaje sunan mahaifina kenan. An haife ni a Gwammaja, ƙaramar hukumar Dala Local Government. Sannan na yi makarantar Dala Primary School, na yi Gwammaja 1, wato JSS Dala. Sannan sai na tafi sai na yi legal, ɓangaren law, Department of Law. Sannan na fara ɗan aikin jarida kaɗan kaɗan. Sannan kuma fim dama a cikinsa nake, dan ni ba ɗan Kannywood ba ne ba. Tare muka girma da Kannywood, ko kuma in ce yayan Kannywood ne. Domin tun ba a ce mata Kannywood nake Kannywood, tun tana industry.
Masha Allah.
Ana film industry.
Kuke cikin ta kenan.
Yawwa, to taƙaitacce kenan.
Masha Allah. A wace shekarar ka shiga harkar fim kuma me ya ja hankalinka ka shiga harkar fim?
To gaskiya shekarar da na shiga harkar fim, tun 98 na shiga harkar fim. Lokacin ana gagare da sambuka ɗin nan, to a unguwarmu ake yin sa. Gagare ɗin ma da abokanan nasa abokanan mu ne, tare muka girma da su, unguwarmu ɗaya. Duk lokacin ni ba a actor nake ba har izuwa sai kwanan na fara acting ɗin ma. Ni producer ne na fara, wato young producer. Ni ne producer na farko a jihar Kano a ƙananan yara.
Wanda ka kai ne mutum na farko kenan.
Eh, a yara dai. Ni ne farkon producer a Kano a Kannywood. Tunda babu wani 98.
Masha Allah. Wace shekara kenan? 98 kana zuwa ka fara producer kenan.
Ƙwarai da gaske, lokacin na ce ina son in yi fim, ake ganin abin kamar wasa a gidanmu da ke mahaifiyata, Allah ya ji ƙanta da gafara.
Amin ya Allah.
Na kasance ina yi mata biyayya ne, duk abin da kuma nake so takan ce, in ta bai saɓa addinin Allah ba, takan ce in dai Yakubu ya magana a bashi abin da yake so ya yi.
Za ta baka goyon baya.
Saboda kin ga na ɗaya, ba ta son yaro ya shaye-shaye, ba na shan komai wallahi har yanzu kuma.
Masha Allah.
Alƙawari ne ta yi mun. Ba ta son ƙarya, amma na uku ban da haƙuri in an taɓa ni.
Eh, duk wanda aka taɓa dama zai nuna fushinsa.
In an taɓa ni ban da haƙuri. Yawwa, to amma ba shaye-shaye, ba wani abu, sai dai laifi, kuskure, dan adam yana kuskure.
Ɗan adam ajizi ne.
Ƙwarai da gaske.
Abin da ya ja hankalinka.
Abin da ya ja hankali na harkar fim, ba Hausa fim ba ne ma isa na shiga harkar fim ɗin Kannywood. Indiya nake kallo. Ma'abocin kallon Indiya ne ni, tun daga Gwammaja zan ɗauko jiki, in ɗauko ƙafafuwana a ƙar zan zo Kurna Babban Layi gidan ƴan uwanmu kallon Indiya a gidanmu an hana ni. Saboda an ce sai in tafi makaranta, sai in ƙi zuwa makarantar nan. Duk ran Lahadi ɗin nan ni da wani abokina Iloka, to Allah ina ji yanzu ma bashi da lafiya, ina ji an ce sai dai Allah ya bashi lafiya.
Ka je ka yi. Amin ya
Za mu ɗebo jiki tun daga Gwammaja mu zo Kurna Babban Layi a ƙasa domin mu kawai mu kalli Indiya. Indiya saboda Lahadi ɗin nan. Ai tai mana faɗa, ai tai mana faɗa, muke ɗaukan ɗabi'un Indiya, abin da suke yi sai mu yi shi, suna kiran sunan gunki mu ma muna kira, wa iyazu billahi. Sannan suna abubuwan da bai dace ba muna ɗauka muna yi, domin akwai wani ƙalubale da ya same ni lokacin da ina yaro, babu shari'a a kaina, amma bana mantawa wallahi. Da aka yi min laifi a gida sai na kulle ɗaki, na ɗauko wuƙa na ce zan kashe kaina. A lokacin nan saboda na ga wani jarumi a Indiya yayi haka.
To fa. Yadda a Indiya ya yi haka.
Yayi haka a Indiya. To kin ga irin wannan abun, me zai hana da mu dinga kallon wannan fina-finan na Indiya muna ɗaukan ɗabi'unsu?
Eh, marasa kyau.
To me zai hana da na yi wayo mu dawo ɓangaren Kannywood domin mu zo mu musulantar da wannan abun zuwa Hausa?
Eh, sai a faɗakar ba daidai ba ne ba kenan.
Yawwa, to shi kenan, tunda kin ga wancan ana in za a yi fim ɗin farko opening suna yin sa da gunki ɗinsu, mu kuma kamata yayi a ce muna sa ɗan masallaci ko ɗan wani alwala da sauransu. To kuma shine abin da muka ɗan gaza gaskiya akan haka, ina jin haushin wannan abun kuma.
Ok, ba a sa kenan.
Gaskiya ba kowa ba, ana saka amma kuma ba kowa ba An fi kula da aljihu akan addini gaskiya.
yake saka. Wane fim ne na farko da ka fara yi?
Fim ɗaya na farko da na fara sunansa Aljana Mandola. Wanda su Hajiya Doduwa ne, su ne matasa a cikin fim ɗin. Su Hajiya Doduwa, wannan tsohuwa ɗin nan, ita ce ta zo a matar gida a fim ɗin.
Ok, a lokacin.
Daga shi kuma sai wani Gado Sai Ɗan Gado, wanda babanmu ya mutu aka raba gado aka bani, sai na fara wannan fim ɗin. Tun lokacin ba Musa Mai Sana'a, ba su UK, ba su ADR, ba kowa a lokacin.
Sai kai.
Ni nake ɗan yi a Dala Local Government yin fim ɗin misali a ɓangaren mu, in ka cire Sarauniya sun riga ni da Dabo. To idan ina fim ɗin misali, wani zubin Musa Mai Sana'a sai zo ya ga fim ɗin ya ce, "Me za a yi da wani wasan Hausa? Allah ya sauwaƙa ka," irin zai zo yi min tsiya da ke maƙoci na ne.
Tafi, eh.
Yayana ne, abokin wana ne. To sai ga time ɗin shi Musa Mai Sana'a ma baya son fim ɗin ma shi. To ashe kuma Allah zai kashi ma zai fi ni ma ɗaukaka a masana'antar Kannywood. Tunda shi jarumi ne, mu ko mutanen ɓoye ne.
Producer.
Producer kenan, ba sanin ma aka yi ba.
Masha
To tun a lokacin ne wannan ɗan gado ɗin, gado sai ɗan gado. A ranar da na je da kuɗi na Wudil, bayan su na Kwango su Malam Inuwa sun koro ni. Tunda a time ɗin da na nemi umarnin mahaifiyata na ce ina so na yi fim ɗin, sai ta ce in dai ina so in yi fim ɗin ba matsala in je in yi wannan fim.
Fim ɗin, eh.
Wani gida na sai a nan Rijiyar Lemo, yanzu gidan ma plaza ce ina ji yanzu a gidan ma yanzu. 200,000 na sai da shi a shekara wani 99 ne, 99 to 2000 na sai da wannan gidan. 200,000 aka ce a bani. A ran da na je wurin su na Kwango da Malam Inuwa da kuɗin nan a cikin jaka, a cikin buhu niki niki, sai suka kore ni.
Suka
Ka ce mu je gurin Hajiya step mother ɗita.
Su tabbatar.
A ji gaske ne wannan kuɗin nawa ne ko ya aka yi. Yaro kamar ni a gan da 200,000 wanda 200 ɗin nan wajen miliyan 6 ce a yanzu ko miliyan 10 ma za a ce.
A lokacin baya.
Shekaru wajen 25 ko da shida ko da bakwai.
Baya.
Kuɗin da yawa.
Eh, gaskiya.
Sai suka ce kuɗinsa ne shi na ce na son fim, ya gaya baba shi ta ce a bashi wani abu daga cikin gadon nasa. Tunda ba gida ba ɗaya ba ne ba biyu ba ne, muna da su da yawa.
Sai aka baka.
Shine na tafi na nemi wani abokin Yango producer. Sai ce in je Wudil a ranar ne, Wudil ɗin ne za a yi min shi a ranar, in dawo kuma a ranar. A ranar aka yi fim ɗin. A ranar aka yi komai da komai aka kammala. Daga magariba suka biyo ni har gida da Ibro da Cinnaka suka rako ni gida. Na zo suka tabbatar na zo gida, sai suka koma cikin aminci.
Masha Allah. Menene ainihin matsayin producer a harkar fim?
Producer shine mutanen ɓoye.
Waɗanda ba a gani.
Ma'ana mutanen ɓoye su ne na bayan kyamara. Shi executive producer shine wanda zai sa kuɗinsa. Ma'ana kamar ɗan kasuwa da yake can baya haka, yana can mai kuɗi a gari, zai ɗauki kuɗin sai ce, "Eh, zan baya ko producer yi min fim."
Ok, shi zai ba da kuɗinsa kenan.
To wannan ba ma shi da alaƙa da Kannywood kenan. Executive producer ko ɗan fim ko ba ɗan fim ba zai iya yin fim. Ya sa kuɗinsa kenan, kuɗi suna jin kowane yare. Amma kuma shi producer a cikin fim ɗin yake. Shine wanda zai haɗa jarumai, ya nemo director, ya nemo kuma da kuma da script writer, kowa yana ƙasansa.
Komai shi zai nemo kenan.
Shi producer kenan. Kin ga executive daban, mai kuɗi ne, shi producer shi kuma shine da a tsakiya.
Mai fim ɗin gaba ɗaya kenan.
Eh, shine wanda zai ɗauki ragamar fim ɗin baki ɗaya, ran fim kenan. Shi ko director shine mai maida labari zuwa fim da gaske kenan. Mai maida ƙarya zuwa gaskiya. Kin gane?
Eh, na fahimta.
Abin da ke rubuce ya zama zahiri.
Rubuce sai ya yi shi a aikace.
Yawwa, aikace kenan, shine director.
Duk da muhimmancin producer, me yasa 'yan kallo ba su fiye damuwa da shi ba kamar yadda ake damuwa da jarumin cikin fim?
A'a, yanzu ana damuwa da mu mana sosai kuwa, tunda mu ma mun shigo media da yawa.
Oh, yanzu.
Musamman kamar ƙanina Abubakar Bashir Mai Shadda, wa bai san shi ba Kannywood?
Eh, gaskiya ba wanda
Kin ga producer ne. Umar UK
UK Entertainment.
Abokina, ɗan uwana, shi ma wa bai san shi ba misali yanzu?
Eh, gaskiya.
Eh? Kin ga sun fito su ma sun shiga media suna gwagwarmaya da sauransu da siyasa da sauransu.
Sun shiga media ana gani.
Kin ga an san producer kenan ai.
A da kafin fim ya fito ake siye shi. Amma yanzu ba haka ba ne, yaya abin yake?
A'a, to ai an samu ci gaba kenan. Domin ko Allah shine mai zamani. A da baya sai mun tafi wurin masu wannan, mun je mun ɗan yi da fim ɗin ya fi tsada ma akan yanzu a tunanina. Yanzu kawai da quality fim ɗin yanzu ya fi. A da kin ga kai za ka yi fim naka na kanka, sannan ka je ka buga kwali. Masu siyan fim ɗin ba kowanne ake siye ba, tsirarai ake siye, na manya-manyan producer ake siya. Masu ƙananan ƙarfi sai dai ka buga da kanka fa da ba. Ka buga, ka je ka kai shi kasuwa, ka je ka abun nan. Yanzu ko sai Allah ya kawo mana ɓangaren harkar YouTube, wanda kowa ɗan kasuwa ne, kana zaune a cikin ɗakin ka ka zo ka buga fim ɗinka, sannan ka saka shi a YouTube ɗin nan, sannan ka samu viewers ɗinka. Ko sai ga fim ɗin da ya ci miliyan 10 ma ba shi yake tara viewers ba. Fim ɗin da ya ci 'yan miliyan 1, miliyan 2, shi a wurin Allah ba komai ba ne, sai Allah ya ɗaga shi. Waɗanda suke sarakuna yanzu Allah ya ajiye su a ƙasa a Kannywood. Waɗanda suke a ƙasa sai kuma Allah ya zo ɗaga su. If you understand.
Eh, haka ne. 'Yan Kannywood suna ƙorafin cewa kasuwancin fim ya durƙushe. A ra'ayinka me ya janyo haka?
Ito ina ganin wa irin rashin shigowar manyan 'yan kasuwa ne da gwamnati.
Cikin harkar kenan.
Tunda duk wata ƙasa da kika sani ɗin nan, fim ba wai mutum ba ne kaɗai yake fim. Sai a haɗa producer sama da guda 10 ko guda 20, sannan su za su yi fim.
Amma mu kuma nan mutum ɗaya ne ya zama producer, gan mu ga su nan tsingilgil da mu mun fito kawai kowa producer ne. Amma a can ƙasar ce take ɗaukan nauyin abubuwa a duniya. Ko ina fa akwai fim fa. Akwai fim a Saudiya, akwai shi a Jordan, akwai shi a London, akwai shi a America, kai ko ina akwai film industry. Sai dai kice namu ne uwa ba ma samun haɗin kai wurin gwamnati da sauran 'yan kasuwa.
Eh, ba a taimakawa.
Sakamakon an gurɓata harka ko ana ganin wasu gurɓatattu a cikin mu.
Shi ya janyo hakan kenan.
Yauwa, yasa ake tsoron a ce ni na sa kuɗi na a ciki, ni ma producer ne.
Mutum ya sa kuɗin shi a ciki. Tabbas haka ne.
Amma kuma abun ba haka yake ba.
Ta yaya ake samun ribar fim a baya? Ta yaya kuma ake samun ribar fim a yanzu?
Kamar yadda na gaya miki cewa yanzu an samu ci gaba gaskiya sosai sosai. A da na ce miki mutum shi zai kai fim ɗinsa ya kai 'yan kasuwa, yakan haɗuwa da muguntar 'yan kasuwa ma wani zubin. An sai da nakan sai a hana ka kuɗin, sai a ba wanda ya fi ƙarfi, wanda yake ka akai akai.
A wurin siyarwa.
Kin ga sai an je an juya kuɗin ka sannan za a zo a ba kai ƙarami, an daƙile ka.
Za a
Ko a ɗauki naka fim ɗin a sa shi a ƙasa mun kai kwalayen namu, sai a ɗauko na wani a saka shi a sama. Yanzu kuma sai Allah ya sa ya zama kowa ya zama zai iya producing ɗin kayansa, za ka iya jefa shi a wayarka ko ta kama kuɗi. Kana zaune ka kai gidan TV sannan ka siyar. Ba zan taɓa manta ba, misali a Kannywood wanda ya ɗan samun daɗin harkar fim ɗin ma bai wuce Umar UK ba. Umar Ƙofar Mazugal kenan, mai kamfanin UK Entertainment. Gaskiya abokina ne, aboki kuma na amana, wanda ya bani goyon baya akan harkar fim, wanda in na yi fina-finan shi ke karɓa ya kai min su African Magic, wato DSTV, akan siya a bani kuɗin. Kin kuwa a nan na kasance na ji daɗin harka a nan lokacin.
Eh, tabbas haka ne.
Yawwa, yanzu kuma sai muka koma ɓangaren YouTube. Duk yanzu fim ya koma harkar YouTube, kai kayanka ka sai da kayanka.
A can.
Wato daga buhu sai tukunya kenan yanzu.
Yanzu ake yi kenan. Masha Allah. Ya kake ganin kafafen sada zumunta kamar irin YouTube, Facebook, TikTok a matsayin sabuwar hanyar kasuwanci?
To kin ga shine abin ya ƙara buɗewa kenan. A da na ce miki mu muke yin kwali mu kuma da kuma mu fim ɗinmu a shekaru, shekara da shekaru. Yanzu kuma sai Allah ya kawo mana hanyar da kowa zai iya neman kuɗi da kayansa. Musamman yanzu kin ga matasan yanzu sun samu aikin yi da dama a ciki. Mutum da kansa zai sa wayarsa a gabansa, ya yi bidiyon sa, ya ɗora a Facebook, ya sa abinsa a YouTube, kuma Allah ya bashi sana'ar da yake ci da kansa, yake ci da iyalansa ma har da 'yan uwa. Kin ga an rage zaman banza kenan.
Zaman banza, eh.
To da mutanen na da shugabanninmu na ƙasa da na Kano State za su ga wannan abu da sun ƙara ɗiban mutanenmu, sun ƙara ba su aikin yi a irin wannan abubuwan.
A wannan ɓangaren.
Wanda yake da ƙaramar waya a karɓa a bashi babban waya haka don a ƙara bunƙasa abin, kuma a ƙara kuma gyara mu'amalar, a tace abin da yake ba daidai ba A gyara daidai.
Da abin da yake daidai.
Kin ga abu ne da zai kawo ɗa mai ido a wannan abu.
Abin zai tafi ci gaba sosai Tabbas haka ne.
Na'am.
A matsayinka na wanda ya daɗe a harkar, kana da burin ka ɗauki matasa domin ka horar da su a wannan harkar taka ta furodusa da kake yi?
Ai haka muka saba dama. Hakan muka saba tun shekara da shekaru. Yawanci jaruman nan na Kano ɗin da suke tashi a wannan lokacin duk da akwai 'ya'yana a ciki. Wanda a jikina suka fito, wasu suna alfahari da ni ɗin, wasu kuma ba sa yi.
Wanda rainonka ne.
Manyan jaruman fa, maza da mata fa.
Akwai wanda ta dalilin
A gidan na suka fito suke gwagwarmaya in musu hanyar fim ɗin tun ba su da komai. Nakan kai su har suka kai gaci. Ni kuma ba mutum ba ne mai irin bin mutum ɗin nan. In ka neme ni shi kenan. In baka neme ni ba, ni ma babu wahala tare da ni.
Masha Allah.
Kuma bantana kuma matasa yanzu kuma kowa ya shigo fim. Musamman dai mata, an sha mu magana a cikin media, social media. Producer za a shiga fim, ya za a shiga fim? A'a, ba ma ɗaukan mace kai tsaye sai da umarnin uwa da uba a harkar fim. Ko wasu za su ɗauka, ni dai kankin kaina ba zan ɗauki yarinya sata a cikin fim ba tare da umarnin uwarta ko mahaifinta ba. To shine shari'a, saboda ita mace uwa ce, ita mace mata aure ce, ita mace ƙanwa ce kuma ya ce mace. Na san ciwon mata, kuma sannan ina kishin ƴa mace. Wata ma nakan kalle ta in ce ki je ki yi aure. Kuma na cikin mu sun mana yawa. Za su gani, in suna gani za su iya gani su ce eh ina faɗa haka. Wasu kuma in ce eh ku shigo amma da umarnin iyayenku. Maza namiji ko a hanya ɗauke shi zan iya jefa shi a cikin fim, wannan ban da matsala shi.
Ba damuwa.
In dai ya kai manzalin shari'a yin fim namiji, to ba shi da matsala.
Za ka iya sa shi.
Amma in da wanda ai shi ma ba a saka yaro shi ma a dokar ƙasa sai da umarnin iyaye.
Menene bambanci tsakanin 'yan fim da kuma 'yan TikTok?
Eh to su ma duk dai 'yan media ne, kin gane? Shi ma ɗan TikTok ɗin fa kuɗi fa yake nema.
Ɗan fim ma haka.
Domin yana ne kawo masa abin da yake samu a gurin live ɗin nan da kuma irin masoya da sauransu.
Kin ga shi ma ya rage zaman banza yin TikTok da ake yi yanzu. Shi ma ɗan fim kuɗin yake nema. Ɗan juma ake da ɗan jummai. Dan ba zan zagi ɗan TikTok ba, dan ni ma ina TikTok ɗin ne ma, kin gane?
Eh, gaskiya.
Yauwa, duk uwa ɗaya uwa ɗaya muke, amma sai ce dai akwai bambancin controlling. Shi ɗan TikTok zai sa wayarsa ne haka.
A gaba yayi.
Zai gaggabta zagin sa ko ya abin alkhairi. Kin ga ba shi da director, ba script writer, ba producing, ba komai. Kai tsaye yake abinsa illegal. Wani zai saka, wani kuma zai tsaya yi review ɗin sai ce to ni wannan bidiyon da na yi shi ɗin nan, in na mutuwa zai goge min wannan bidiyon. To sai ya goge, sai ya ɗan ɗauki mai hankali sai ya yi shi.
Wanda eh, ko bayan mutuwarsa ba za a zage shi ba.
Wani kuma yauwa, wani kuma zai iya jibga wannan abin ya ɗora shi, baya tunanin wanda zai goge masa wannan wannan abin da ya ɗora.
In ya mutu.
Ko ya dafa wata ko ya kalaman da bai dace ba, kin ga akwai ƙalubale a wannan abin. Mu ka fim kuwa idan ka yi shi kuwa kana zaune za a kira ka a waya. Wane fim zo muna gayyata ku a Sansan Board. Ko a dakatar da kai 'yan watanni ko shekaru, ko kuma a hukunta ka, ko ma a kore ka.
Ko a ci tararka.
Kin ga shi ɗan TikTok kuwa shine producer, shine director, shine actor, shine komai. Bambancin kenan. Amma ko duk muna cikin sa, mu ma dai 'yan TikTok ɗin ne mu ma.
A baya ana ganin 'yan fim da ɓata tarbiyya. Ya kake ganin wannan maganar a halin yanzu?
To ai a da ana ɗebo karuwai ne a Sabon Gari a sa su a cikin fim. Kin gane?
Eh, a lokacin su
Karuwai da kika sani sosai su ake, saboda babu matan da za a sa su a cikin fim. Da ana sa 'yan makarantar boarding, a je makarantar boarding a nemi umarnin malamai da iyaye da sauransu a saka yara a ciki, irin su Inda So da Ƙauna ɗin nan, su wani waye su mai ɗin nan, ai 'yan makaranta ce su mai Inda So da Ƙauna.
Hukumar makaranta da iyaye.
Tana ko da ke wannan shafi na saka wannan labarin, ba zan saka muku ba dai, ku yi haƙuri.
A'a.
Kin gane, tunda shafi na ne wannan abin da daga shafi na ne. To yanzu kuma sai idan gano yanzu aka koma ɗauko 'ya'ya a gidan auren su. Duk yawanci jaruman nan 'yan fim ɗin nan ɗaya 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 ne wanda ba a gidan iyayen suke zaune ba.
Haka ne.
Duk 'ya'ya ne wanda suke 'ya'yan gida ne, 'ya'yan lunguna ne, wanda suka zo daga garuruwan ma suna tare da iyayensu wasu. Wasu kuma suna nan ne a wuri daban daban safe haka a zaune. Kin gane? To misali yauwa, duk dai misali irin ba irin matan da da ba ne akan na yanzu.
Eh, a gida suke a zaune. Ba na titi da ake ɗebowa ba.
Da ɗin ma kin ga akwai sai daga baya aka fara sa irin jaruman da suka fara shigowa irin su Hindatu Bashir, su Halima Adam Yahaya, su Biyu Problem, Allah ya ji kanta da gafara. To su ne wanda ake ganin su ma 'ya'yan gida ne da sauran followers ɗin da suka biyo bayan su. Su Wasila, su wani wane ne. To kin ga ana aka fara samun 'yan gida. A da kawai samun su ake akan hanya, ki za ki yi fim kaza kaza, tana ba za ta yi ba. Wata ce za ta yi. Wasu kuma a tafi ɗaki a ƙwanƙwasa ƙofa a tsaya a jira. Ɗakin karuwa kenan. Tana ce da Allah za mu yi drama da ke.
Eh, su In kin yarda to sai a yi.
In kin yarda, ta ce tana wulaƙanci tana izza. Haka manyan mu suke ba mu labari.
Ok, manyan ku na da kenan.
A'a to sosai kuwa.
Ana ganin 'yan fim kamar ba su da sirri, da zarar sun yi faɗa sai ka ji a social media kowa sai ya ji, kowa sai ya sani. Me yake janyo irin wannan ne?
A to ai masu hankali kenan. Duk mai hankali ai ba zai je abin da zai je ya ci wa ɗan uwansa mutunci ba.
Haka ne.
Duk kuma mutum da bashi da hankali, duk wanda yi irin wannan abin, to tarbiyya ce da ya samu a gidansu.
Irin wannan hauka.
Tarbiyyar da ka zo da ita, da ita kake zuwa Kannywood. In kai mai mutunci ne, wallahi wasu ko a media ba su so zuwa saka su. Kai ko bidiyon su ba su sai Allah ka ɗora mana shi a media, ba ma so, ba ma so. Irin zagi sai ga duk wani jarumi ke kula, duk comment section ɗin su a kulle yake ma. Duk wani jarumin Kannywood yawanci mata matan nan sai sun kulle comment ɗin su, ba sa buɗe shi ba saboda kan ma a zage su. Akwai mai cewa ka aji mutum zai sa data sa ta ₦100 zai ƙara iyaye na zagi.
Akwai masu faɗin haka.
Dan kwanaki da ana wannan faɗan da ake na Ummi Nuhu, sai Muhammad ta sha zagi. Na kira ta na ce sai ma isa da yake hawa ana ta zagi ki, sai ma hau ki ga zagi. Kin yi tiran da ce rabu da su, in data ta ƙare sa daina. Rabu da su su ta yi. In data ta ƙare to kin irin wa'annan mutane ne wanda suka ɗan kam.
Irin wannan. Kama kansu.
Eh, sun riƙe mutuncin su, ba sa son ma abubuwan media, amma tana ɗan tallan dalilin auren nan kwanan nan, to shi ake ganin sai ma, amma da wallahi ba a ganin ta ba da abubuwa. Hoto ba ta son ta yi shi, bidiyo ba ta so ta yi shi.
Ba sa posting.
Kin ga duk da sauransu da haka suke yawanci matan. Amma kin ga yanzu zaka iya samun da za su yi hayaniyar akan hanya. To dama can yan hayaniya ne dama su. In kin ga mutum yana yin hayaniyar, amma kuma wallahi akwai wanda kuma ba sa yi.
Eh, kuma sun zo sun
Akwai na ƙwarai al'umma, akwai na banza. Shine.
Tabbas haka ne. Me yasa ake ganin 'yan fim ba sa zaman aure?
A unguwarku babu zawara a unguwarku?
Akwai.
Akwai zawara a unguwarku?
Eh.
A gari ko fa?
Akwai.
A'a, to su ma ka 'yan fim su ma mutane ne su ma. Yayin da namiji ya ce miki zo ki fita, miki checking out, in kika zauna ai wulaƙanci ne. In ya ce ya sake ki, auren ya ƙare, za ki zauna?
A'a, ba wannan zaman.
To ai zaman shi ma shine haramcin ai. A to kin ga yanzu masu zaman aure ai akwai masu zaman auren ai. Yanzu kin ga Anty Hindatu Bashir shekarar ta kusan 25 a gidan miji, ko yaji bata taɓa yi ba.
Masha Allah.
Ki yarda ni ta zauna a gidan miji. Wasila Ismail ta zauna a gidan miji sai da kaddara ta wuce raba shekara kusan 23 a gidan miji.
Masha Allah.
Safiya Musa har yanzu still tana gidan mijinta, Safiya Musa. To me yasa ba a hango a nan masu zaman auren?
Wanda suke sai waɗanda ba su.
Su Halima Kara da Kiyashi. Me yasa duk ba a gaya mana a ce ai wancan ta zauna a gidan miji, masha Allah, ga su Halisa ma har sai da auren ya rabu ta fara har ta haɗu da ciwo ma, yanzu tana fama da ciwon kansa. Aka samu wani azzalumi ya zo ya zalunce ta, ya gudu mata da kuɗinta na aikin da mai girma gwamna ya biya mata.
Allah sarki.
Abba gida gida.
Eh, Allah sarki.
Yawwa.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Mutane suna ganin kun fi ba wa mata kuɗi fiye da maza a fim.
Wa ya gaya miki? Wa ya gaya miki? Idan aikin matan ya fi na mazan yawa a cikin fim ɗin, za a ba su. Idan aikin namiji ya fi na mace yawa a cikin fim ɗin, za a ba namiji kuɗi fiye da mace.
Za a ba.
To kin ga shine yanayin tsari, ba wai a ce wai an fi ba mata kuɗi ba ne, a'a, wannan son zuciya ne.
Idan kai tunanin yin aure, wace 'yar fim za ka aura?
Dumbaru. Ƙwarai da gaske. Dumbaru zan aura. To ko in ce miki Hauwa Waraka. Waraka ko Dumbaru.
Cikin biyu ɗaya dai.
Eh, wato ko Waraka ko Dumbaru.
Ai kana da hujja mai ƙarfi ma, to meye hujjar?
Waraka tana da ibada. Dumbaru kuma zafi da zafi ne ya haɗa guri ɗaya, sai mu ƙona gidan baki ɗaya.
To Allah ya sa abin da ya fi alkhairi.
Amin, amma ko ni mai ɗaura musu aure ne. Amma abokanan aiki na ne sosai, muna barkwanci da su sosai.
Masha Allah. A matsayinka na furodusa, wane saƙo kake son ka fi isarwa a cikin fina-finanka?
Addinin Allah.
Masha Allahu akbar.
Wanda in na mutu za a ɗauko a ɗaga shi a ce wane ne fim ɗin nan. Wanda ba zan Wanda za a kunna shi a gidanmu a kalla a ce tarbiyyar da aka bani a gida kenan, ba su kan wannan doron tarbiyyar ba.
Allah ya ji ƙanshi. Masha Allah.
Ya za in koyar da sallah, ya za in koyar da azumi, ya za in koyar da kyakkyawar tarbiyya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da amana. To ina son irin wannan abin Allah ya ban dama, irin wannan fina-finan wanda al'umma za su mora.
Allah Ubangiji ya ba da dama.
Ban ma fiye son rawa da waƙa a cikin fim ba ne. Duk fina-finai yawanci da aka yi an rawa na da ne aka yi su. Amma ina son saƙon addini ya dinga shigowa a ciki.
Masha Allah.
Eh, wanda an ɗaga an ce wane musulmi ne, a ga ba wai a bakin ba a samu musuluncin ba.
A aikace ma a
A'a, aikacen a ga wane musulmi ne.
Masha
Menene musuluncin mutum? Gaskiya da amana da faɗan magana guda ɗaya.
Yanzu muna ganin 'yan fim da mawaƙa sun tsunduma harkar siyasa. A ra'ayinka, suna yin haka ne domin su kawo wani tallafi a masana'antar fim ko kuwa kansu suke nema su yi wa hidima?
A'a, ai a cikinsu akwai wanda suke kawo ci gaba Kannywood ɗin, akwai wanda suke kawo aljihunsu. Kin gane? Akwai wanda wallahi suna da ƙoƙari a Kannywood ɗin sosai, suna ɗaukar matasa su ba su aiki a wannan da suke zuwa harkar siyasa ɗin.
Siyasan da suka shiga.
Suna kuma taimakawa harkar da dattijawan harkar da yara da manya da kowa da kowa. Akwai wanda kuma in ya samu daga ƙauri sai gwiwa fa. Ba a jin komai. Yaransa ma ba kowa zai san ma ya je ya samu ba. Bakinsa ƙanin ƙafarsa. Kin ga kuwa kamar yadda aka ce al'umma bata haɗuwa akan ƙarya ko akan abin da ce wai to akwai na ƙwarai su ma akwai na banza a cikinsu.
Bigire ɗaya.
Wanda in sun je ne kawai su da ƙauri sai gwiwa ne. Wasu kuma za su ga sun bunƙasa harkar har a sani su ce ma kar ma a faɗa. In sun baka abu domin Allah suka baka, hannun damansa hannun hagunsa bai sani ba.
Rayuwar wane mutum ne a masana'antar Kannywood take burge ka?
Baba Hayatu da shi da MD Tauraruwa TV.
Baba Hayatu da MD Tauraruwa TV.
Baba Hayatu shine wanda producer ne, wanda tsohon producer ne, wanda a Kannywood ban ni da ubangida tsawon shekara 22 ina harkar ko da biyar, to sai izo ya zame min ubangida. Akwai lokacin da na zo ina abin da ya sa na dawo acting, ba na son acting a cikin fim domin mutane da yawa ba su san fuskata ba.
Tabbas.
Abin da ya sa ni na dawo acting, ina da hanyar connecting da manyan mutane 'yan siyasa, sai na nemo hanyar da za mu je mu yi wa mai girma gwamnan jihar Kano talla, wato Ganduje a a lokacin. Da na nemo talla sai na haɗa jaruman Kannywood Maza da mata saboda mutum 50 na sa su a mota muka tafi da su. Su Shehu Hassan Kano suna jina suna gani na su iya abin nan, su Aina'u Aide, su wannan Maryam CTV, su Mama Zee, Allah ya ji kanta da gafara, da duk sauran jarumanmu na Kannywood dai maza da mata, su Lawan Taura, Hamza Indawa da sauransu. Muka wuce, na sha babbar riga, ina jin ƙanshin nema za ni gidan gwamna ne ma an inviting ɗina, an bani appointment. Ina zuwa kowa ya zo ya wuce salam salam, ya zo ya wuce, ana zuwa kaina sai aka ce tsaya, ba ɗan fim ba ne kai, koma nan gurin. Sai shi wasan Kano sai ya juyo ya ce a'a, kun san wane ne wannan? To ai shi ya mana hanya ma da za mu zo gidan gwamnatin ma yanzu still haka. Kawai sai na juyo na ce to na da jarumi da kai yanzu. Ba dai fuskar ba a ganta, to na da jarumi da kai yanzu.
Shine dalili.
To sai kowa ya zamanto irin ba a saka ni a cikin fim ɗin sosai. Duk da dai Sani Danja ya yi ƙoƙari ya sa ni a gidan Danja. Sannan Sunusi Mai a duniya shi ma ya saka ni a duniya, na ji daɗi. Sannan Musbahu an fara ya saka ni a Uku So Uku, shi ma na fito ne abubuwa sosai sun karrama ni sosai mutanen nan. Na ji daɗin abin da suka yi min na arziki. Baba Hayatu mun je Tahir ne muka yi meeting, mun je Tahir Ni'ima ne ina ji mun yi meeting a Ni'ima, mun fito wani abu na NGOs. Sai na ce yanzu a cikin Kano ɗin a matsayina na shekarun da ɗauka ina ba shi da amfani kenan. A rasa wanda zai saka ni a cikin fim a cikin ku, babu wanda fa ban selling ba. Amma wallahi ban samu taimako a wurin kowa ba. Babu wanda ban, in kika cire mutanen da na faɗa miki ɗin nan, babu wanda ya kalle ni sai Razaki ya saka ni a Balladi. Alhamdulillah, Razaki na manta ɗana ne wannan. Da na tashi kawai sai Abu Hayatu sai ya ce producer Gwammaja, ai kai mutumin kirki ne. Ban taɓa yi masa wani abin arziki ba a rayuwar duniya ba, ban taɓa taimaka masa ba Hayatu. Sai ce kai ka je ka samo labari naka na kanka, ka samo jarumanka naka na masoyanka, ka samo daraktan da zai maka aikin da komai da komai, ka zo ka zama kai ne jarumi a fim ɗin nan. Fim ɗin nan ana ɗauko shi daga miliyan 1 zuwa miliyan 100, in Allah ya yarda zan maka shi. Ko Salman Khan a Indiya in ya kama a je a ɗauko shi zan saka. To dan Allah na da wanda ya fi wannan?
Babu gaskiya.
Kuma aka zo aka zuba aka yi wannan aikin, aka yi aiki lafiya lafiya ƙalau. Shi kuma MD ɗin Tauraruwa TV, saboda tuwon girma miyar nama shi ma. Da ya ga ina da ƙoƙarin son harkar sai yake ƙoƙarin da zai fim ɗinsa Madubi, sai ce a saka a producing.
Masha Allah.
Sannan kuma suka ban program a kamfanin su, nake musu program a Tauraruwa TV. Kuma yake mutunta ne mai da ni mutum. Na Allah ina da wanda ya fi wannan shi ma a rayuwa duniya?
Gaskiya babu.
To kin gani duk ɗan halak ba zai mance halaccin da ya samu gurin masoyansa ba.
Haka ne. Masha Allah.
Isa na ce miki akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza.
Akwai mutanen banza.
Wa'ancan ɗin maybe ba sa son in samu ci gaban ne ko in kamo su, ko ba san ci gaban wurin Ubangiji ba hannunsa yake ba, hannun Allah yake.
Tabbas.
Allah ya ɗauko mai mulki sai idan ƙasa, ya ɗauko wanda yake ƙasa ɗin idan shi sama.
Zai mai da shi sama.
Duk a wurin Allah ne wannan.
Masha
Ba ma abin da ya fi wannan ba, aljanna ma ita tafi komai a cikin ta cika da talaka ne aljanna fa.
Masha Allah. Me yasa 'yan fim mata suke shigar banza idan za a yi fim ko za a yi wani abu da ya danganci taro, sai ka ga sun sa kaya mai bayyana tsiraici?
Duka ko kuma wasu daga ciki?
Wasu daga ciki.
A'a, to ke kin ce wasu daga ciki kin kenan. To shine aka ce miki al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta haɗuwa akan ɓata baki ɗaya. Ke yanzu ba kin sa mayafi ba yanzu? To yanzu kan hanya kan ki zo nan gurin bai ga wasu mutanen sun sa kayan banza akan hanya ba?
Na gani.
To tarbiyyar gidansu ce a haka. Duk wanda ya shigar banza ya zo gurin taro ya zo nuna bai ji kunyar Allah ba, bai ji kunyar mala'ikun rahama ba, bai ji kunyar maƙotansa ba, bai ji kunyar ita kanta masana'antar ba. Ya sa kayan banza ya shigo don jama'a su gan shi su tsine masa. To kin ga kuwa a gida ya samu wannan tarbiyyar kenan. A gidansa ya samu wannan tarbiyyar.
Wasu suna ganin ai kuma kamar rashin discipline ne daga masana'anta.
A akwai discipline fa. Sai ki ce dai suna dai ganin dai sun je gidan biki ne suke dan wani abu. Ko ba san ba ruwan Allah da wannan gidan biki ko wani wannan ba. Zaka isa gidan bikin a hanya ka faɗi ka mutu a gidan bikin da kuma wannan kayan kan a fara wannan kayan a cikin ka ma ai bala'i ne. An sa attach, an sa farci, an sa kaya wanda bai dace da al'adar malam Bahaushe ba a matsayinka na mai faɗakarwa. To ya kamata a fara gani a kankin kan jikinka ka. Wannan ƙalubale ne wasu daga cikin 'yan fim ɗin, ba dai duk baki ɗaya ba. In kika ce haka baki wani adalci ba. Kin ga shi kin gani bari ko kin gani da aka yi ba da aka yi na fa. Eh, ko kin gani da ɗan coat, na sa coat.
Ai haka na ce wasu daga ciki ba gaba ɗaya ne ma ne ba. Wasu daga ciki.
Duk da shi addinin Allah kowa tsoron Allah ba a bari ga yake ba.
A zuciya
Yana cikin zuciya ne. Muna fatan dai Allah ya sa zuciyar tamu ta yi tsarki ta yi kyau.
Dan ba zan tsarkake kaina kan za a ce irin wai ni ma a'a a'a, ni ma mai kuskure ne, dare da rana ina ko nema Allah ya yafe min.
Amin ya Allah, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya.
Amin ya rabbi.
Me saƙonka na ƙarshe zuwa abokanan sana'arka?
Saƙo na ƙarshe ba ke zan gaya ba, to abokan sana'a zan gaya haka, sun ce salamu alaikum. Abokan sana'a ta 'yan Kannywood. Mu gyara ƙuruciyarmu kafin tsufa. Ne abin da ya dace na addinin Allah. Mu tallata addinin Allah a duk inda yake, sannan mu ji tsoron Allah a mai gaskiya. Duk abin da zaka saka shi ya zama aman rubutunka ne na littafi, ka san abin da zaka amsa tambayarsa a ranar gobe kiyama. Kar mu yaɗa fasadi a bayan ƙasa. Saboda duk abin da ka saka shi, yara ne suke kwaikwayon wannan abin, sunansa wasan kwaikwayo, faɗakarwa. Abin da muka yi shi yara suke ɗauka, kuma shi matan aure suke ɗauka a gari. To mu yaɗa abin da ya zamanto wanda in mun kwanta kabari mu kwanta mu zauna lafiya. Kar neman kuɗi ya sa mu je mu ɗauko al'adar da addinin da ba namu ba, mu zo mu turo shi cikin harshen Bahaushe. Al'adar Malam Bahaushe ba za ta canja ba, tana da yawa. Mu riƙe addini, mu riƙe al'ada. Duk fim da muka ɗauko shi, mu ɗauko shi akan saƙo ne wanda in ka kalla gaban iyayenka da matanka da ƴan uwanka kalla, ka san cewa baka da fargaba akan wannan abun. Sannan kuma samu haɗin kai, mu yi gaskiya. Mata in sun shigo harkar fim ɗin, mu dinga binciken daga ina suka shigo. Duk da ana wani ƙoƙarin sa katanga, daman Abba El Mustapha yana da ƙoƙarin sa katanga, shi ma Afaka a zamanin sa yayi wannan ƙoƙarin shi ma tabbas, dan ba zan ce irin wai Abba kaɗai ba ne, shi ma Abba da Abba da Afakallahu sun yi wannan ƙoƙarin gaskiya. Akwai katanga a Kannywood, ba a shigar da kai tsaye. A ƙara binciken wannan hanyar da aka bi a da da yanzu. Mai girma Abba, na san ka da ƙoƙari da jajircewa akan katangar nan, a ƙara saka ta, daga ina kika shigo. To a nan ne zai hana zuwa wannan sa kayan banzan da shigar banzar da rashin tarbiyyar da ake samu ake ƙorafi a kanta. Sannan mu ji tsoron Allah, mu gyara ƙuruciyarmu kafin tsufa, sannan Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka azurta mu da tsoron Allah. Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ka ba mu ladan a cikinsa. Abin da muka yi kuskure, Allah ya sa mala'iku su gyara.
Wani fata za ka yi wa tashar mu ta Star Talk Naija?
To fatan da zan muku shine kuma ku dinga tallata addinin kuma. Ku dinga tallata addinin kuma, saboda nan kuma in abu ya zo da abin batsa ne ko abin da kuna ƙoƙarin kuna cire shi a ciki. Kar garin neman kuɗi ko wani abu ya sa kuma a zo a faɗa cikin matsala. Saboda shi fasting idan ka yi shi, ka jefa shi ne, wani zai ɗauka zai ajiye shi. Yayin da ka mutu a lokacin ake ƙara ɗauro shi. Ba fa mai gogewa ba. Duk abin da ya shiga cikin midiya da sauransu nan, tarihin nan ba zai goge ba. To a yi ƙoƙari a gyara ƙuruciya kafin tsufa. Za ki ga ana ajiye sanda ɗin nan a irin manyan magabatan mu suna ajiye sanda a gidajensu, ko irin suna ajiya ne domin irin mutum gobe kiyama kenan. Kai matafiyi ne, duk inda kake ka waye gari, kake tunanin cewa za ka yi gobe. Shi ne irin manya suke ajiye sanda a matsayin a ganta mutumin ne dattijo da ƙwarinsa, amma daga sanda a rataye kenan. Tana tuna a ranar gobe alkiyama ne.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbal alamin.